Himma ba ta ga rago, ba ta ga rago, ba ta ga rago.
To, salamu alaikum. Farko dai sunana Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja. Tsohon shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna, shugaban Market Pilot, kuma mataimakin mai ba da shawara a ƙungiyar matasan dan Arewa. To, farko dai alhamdulillahi, ka san dama an ce duk inda ka ga tsanani sauƙi na zuwa. To Allah ne ya niyyar kawo sauƙi a wannan matsayin da mutanen jihar Kaduna suke ciki, musamman 'yan kasuwa, ma'aikata, malaman makaranta, 'yan makarantar kansu da ɓangarorin sarakuna da al'ummar jihar Kaduna. Allah ne ya ga daman kawo sauƙi, ya kawo Uba a matsayin shi na shugaban na gwamnan jihar Kaduna. Saboda idan ka duba ka ga halin da ake ciki kafin zuwan Uba gwamnan jihar Kaduna, kai ka tabbatar Kaduna tana cikin jihohin da suke cikin masifa, ƙalubale iri-iri, ba wani ɓangare wanda masifan nan bata taɓa ba. Kafin zuwan Uba Sani gwamna, na tabbatar ba wani inda za ka je, in dai mutum ɗan jihar Kaduna ne, ba baƙo mai shigowa ba, ba ta inda mutum zai je ya ji ba a kuka. 'Yan kasuwa ana rushe kasuwancin, ana rushe kasuwannin, ma'aikatan gwamnati ana korarsu, yawanci ma ba a biyan su, wasu kuma ana cewa a yi musu jarabawa. To jarabawa kuma irin wadda aka yi a jihar Kaduna, ni na yi imani duk wani mutum ko Allah ya maka wannan jarabawa, to wuta zai saka ka. A ce a yi maka jarabawa a cikin 100 ana so sai ka ci 70 da wani abu. A gazawar ɗan adam, duk lokacin da aka yi jarabawa, ni a tunanina idan mutum ya zama 60 da wani abu, cikin yadda Allah ai ya yi ƙoƙari, ya kamata a bashi. To kuma sai aka zo ɓangaren makaranta, irin kuɗaɗen da aka zuba, yanda aka yi kuri da ana so 'ya'yan talakawa su yi karatu, sai gashi 'ya'yan talakawan guduwa suke suna barin Kaduna saboda matsi, musamman kuɗin da aka ƙara ma karatun, wanda dama can lokacin da ba a ƙara ba ya ake ana yin shi saboda halin da rayuwa take ciki, amma ana ƙarawa gaskiya abubuwa sun taɓarɓare. To amma cikin yadda Allah, Uba Sani zuwan shi ai an fara gani, kamar mutanen da suke 'yan fensho, daga zuwan shi wanda su da ba a ma tunaninsu, kuma kuɗin makarantar ya rage. Sannan jiya in ka duba, ka zo ka ga ayyukan da aka ɗaga flag off wanda za a fara yi jiya, ya je Kudan, ya je Makarfi, ya je Rigacikun. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, da yadda Allah muna mai kyakkyawan zato, saboda sai an yi gwamnan da za a ce ba a taɓa yin irin shi ba a jihar Kaduna da yadda Allah, saboda Uba Sani ba mugu ba ne.
To Alhaji Jamilu, a baya ga wannan zance kuma bari mu juyo batun gwagwarmaya na rayuwa.
To gaskiya.
To a lokacin da Alhaji Jamilu ya tashi a matsayin matashi, da wata harka ya fara?
To farko dai ni ina cikin matasan da ka tashi ka san komai dama take badawa. Mu da muka tashi sai muka ga kanmu, ni ina ɗan ƙarami Allah ya sa sai na samu kaina a cikin maraici, sai mamata ta rasu, babana ya rasu. Sai na kalli to yanzu ina ne mafita? Ni kuma dama tun ina ɗan yaro mamata take bani wani labari, ta ce duk wanda yake so ya zauna lafiya ya riƙe abu guda uku. Na farko dai, in baka so a raina ka, kar ka zama maroƙi. Na biyu, idan kana so ka yi mutunci, ka zama jajirtacce. Na uku shine kuma ka zama mai juriya da duk abin da ya same ka ɗaukar shi naka ne. To wannan ɗan training ɗin da mamata ta min gaskiya ya taimaka min iya a gwagwarmayar rayuwa. Duk abin da na gani ban ganin irin wani abu ne ko wani challenge, don duk abin da na runguma ina ɗaukar shi shine nawa a lokacin da na haɗu da shi. Musamman idan ka san wasu suna ɓoye identity, idan wani lokaci ya kaman kaɗan zama wani abu, sai kamata in ji daɗi gashi matsala ta samu. Tunda an haife ni daidai bakin gwargwado ana iya yi min komai.
Sai kuma aka yi karo da rashin sa'a, irin ba rashin sa'a ba ne, ka san sai wani abin ya faru sannan wani abin ya shigo. Ni tun da na taso ina yaro na kalli da na ɗau wannan shawarar, ba abin da na fara yi ya ban wuya. Farko ni farkon fara neman kuɗi na ma na fara daga kan dako ne a kasuwa. In zo saboda yawa mutane idan suka zo suka gama a daidai lokacin za muna ina da abokaina ba mu wuce mu bakwai ba ko mu takwas wanda muke da ko don ko abokai ba mu da su irin na gida. In muka taso daga makaranta mu zo kasuwa mu yi shara mu kwashe, in muka kwashe shara in aka dawo mu zo mu ci gaba da dakon mu a kasuwa. To gaskiya wannan abin shine farko na gwagwarmayar rayuwa. Kuma ana cikin wannan haka kwatsam sai aka zo sai kasuwa ta ƙone, tunda mu kuma ba mu san ko ina ba sai kasuwa. Muna zuwa kasuwa muka ga to masu kayan ma suna waje suna kuka balle mu. Na ce to ibtila'in farko na matakin rayuwa kaga ya fara samu. Sai muka tsaya mu uku muka yi shawara, da ni da wani aboki na Sani da wani marigayi Ira ɗan Fulani. Sai na ce to kaga wannan kasuwar da muke takama da ita yau gashi ta ci wuta, me ya second plan? So da yake to shi wancan marigayi Ira ɗan Fulani ya fi mu wayo, sai ya ce mana to ai ana yin kasuwar duniya a duk shekara, duk inda ka sani duk shekara akwai state ɗin da za a ce ana yin kasuwar duniya. To mu fara mana, mu fara tafiya kasuwannin duniya tunda mun san mutane, mutane sun san mu, je mu ci gaba da hustling irin yadda muka fara. Farko dai ina ganin mun je Abuja kasuwar duniya. Daga nan Abuja mun na ɗan mun bassu mun je kamar Niger State mu kasuwar duniya. Muna dai bin kasuwannin duniya saboda muna duk inda muka je kuma cikin yadda Allah sai mun ga mutanen da muka sani, mutanen da muka sani suka san mu a kasuwar jihar Kaduna, sai a ci gaba da hudda. 'Yan kasuwan wasu dama 'yan kasuwan 'yan yawo ne kasuwanni sun san mu, sun san mu mutane ne masu amana kuma za mu riƙe musu amana. In muka je ma kasuwar duniyar, maimakon mu ci gaba da yawo muna da ko wani abu, sai wani ya ce to tun da nan kasuwar duniya ne mu zo mu tsare mishi, mu riƙa duba mishi kayan shi muna taya shi saidawa. Haka aka yi ta yi, ana bugawa ana bugawa har Allah ya kawo ɗauki irin nashi. Lokacin da Allah ka ji ɗan marigayiya Hajiya Lela Dogon Yaro ta zo kasuwa, da ta zo kasuwa sai ta ga halin da 'ya'yan marayu da 'ya'yan marasa ƙarfi, 'yan dako da almajirai da sauransu. Sai ta ce to wa'annan mutanen fa idan aka bar su aka ce a haka saboda ba su da gata, goben su ya za a yi ta zama? Sai ta ce to duka wani mai dako a cikin kasuwa a mata list ɗinsu wa'anda za ta bincika ta ga idan iyayensu ba su da ƙarfi ne, ko kuma idan marayu ne, ko kuma wani dalili ne ya sa su wannan sana'a, ita tana so su yi karatu. A haka ta ɗiba mutane da yawa ta kai su makaranta. Lokacin jam'iyyar Matan Arewa, lokacin akwai Matan Arewan kuma ana yi dan Arewan ba wai dan kai ba ko dan 'ya'yansu su da suka haifa. Hajiya Lela Dogon Yaro, Allah ka ji kanta, Allah ka rahamshe ta. Mataki na kusa na farko na cin nasara ta ni a rayuwa ita ce da ta so saiti irin na rayuwa wanda ta riƙa ɗora mutane a ƙarƙashi na, sai da ta kasance aka bani shugabanci. A ƙarƙashi na akwai mutum matashi, yara ƙanana sama da 500 farko muka fara da su. Ta ce wannan ga yanda take so a riƙa yi kullum, kan mutum ya zo kasuwa sai ya je makaranta. Idan ka je kasuwa ma iya saboda akwai 'yan ƙanana wanda sun fara shaye-shaye sun kama hanyar lalacewa, ta ce in riƙa kawo mata su tana nufin da su. Ita Hajiya Lela Dogon Yaro, Allah ka ji kanta, Allah ka rahamshe ta. Lokacin mutum uku a jihar Kaduna sun taimaki rayuwanmu fiye da yadda baka tunani. Allah ka ji kan Lela Dogon Yaro, Allah ka ji kan Hassan Usman Katsina, Allah ka ji kan Abubakar Mahmud Gumi. A lokacin cikin shawarwari da irin gudunmawar da suke badawa ya ba su dama. Mu muna ƙanana gaban mu ake zuwa, ni nan ina cikin wanda nake zuwa in samo mutane wajen da suke shaye-shaye in kawo su.
In na kawo su sai a ce to kai daga yau ba maganan a bakka ba ne inda kake. Ita Hajiya Lelan a cikin gidanta ma ta ware wani waje inda mutane suke kwana, har cikin masallaci, saboda su yi tarbiyya. To kaga wannan gwagwarmayan ai ta fara nisa. Lokacin da aka zo ana cikin wannan juya-juyan, sai canjin mulki ya zo, Abacha ya anshi shugabancin ƙasa. To Abacha ya anshi shugabancin ƙasa, ana nan ana ta dai bubbugawa cikin yadda Allah. Dama dai shi Ibrahim Badamasi Babangida ya ba da dama saboda a riƙa tallafa ma marasa ƙarfi, amma mu taimakon ta hannun mutum uku muke ganin shi. Mun yadda akwai ita Hajiya Lela Dogon Yaro, akwai Hassan Usman Katsina, akwai shi marigayi Abubakar Mahmud Gumi. Sannan sai aka ce to ita Hajiya Lela Dogon Yaro ta ce ya kamata a yi muku ƙungiya, saboda duk abin da kuke yi a ƙungiyanci ya fi ku zo ku rarrabu. A cikin kasuwan nan aka zo ta sa a yi mana uniform a lokacin, saboda kan ɓata gari su riƙa shigowa cikinmu, saboda a lokacin kaga hankali na kwance kuma kowa yana da abin da yake yi, amma dai ba za a rasa ɓata gari ba, wasu su riƙa shigowa cikin ku su yi amfani da dama don su lalata muku abin da kuke yi. Aka yi uniform, aka zo akwai wa'anda suka fi ni, akwai wa'anda ba su kai ni ba, amma sai ta ce ta yarda da cancanta na in zama shugaba. Lokacin da aka ɗora min wannan shugabancin, sai na riƙa ganin kai to kamar ni a ce za ka rayu cikin wanda suka fi ka ilimi, suka fi ka shekaru, suka fi ka komai, a ce kai shugabansu ne, aiko kaga an tamɓaro maka aiki. A cikin wannan to tun da ai dama mulki siffa Allah ne, idan ya baka shi yake gaya maka yadda za ka yi da al'umma. Ana yi da jagwalgwalan dai da komai, abin da ya fi ƙarfin mu je mu gaya mata. Daidai lokacin da ci gaban ya fara zuwa, ka san sai ƙalubale, daga ci gaba sai ƙalubale. Muna da ko muna abubuwa, sai 'yan kasuwa, wasu daga cikin 'yan kasuwa sai suka yi meeting, suka ce wannan saboda muna ɗaukar kwastomomi muna kaiwa shaguna, ana bama, muna samun arziki daidai gwargwado. Sai suka fara cewa to wa'annan fa idan su suka ban mu muna iya zama wani abu. Sai suka zo suka yi group, ɗan kasuwan a lokacin wasu daga ciki suka ce to yau ya kai daidai lokacin da ya kamata su yaƙe mu, su kore mu cikin kasuwa, saboda bai yiwuwa za a ce su sun kasa kaya, kayan su ne, rumfar su ce, amma mu mu kasance muna iya sa kayan da ba sa iya sawa a jiki, muna iya cin abin da ba sa iya ci. To wannan mu yanzu kawai abin da ya kamata, sun yanke shawara za su kira 'yan sanda duk a kakkama mu, a kore mu daga kasuwa saboda mu daina. To ana cikin wannan abin lokacin, Allah ka ji kan Hajiya Lelu Dogon Yaro, an fara wannan meeting ɗin, ita ma ba ta ƙasar. Ha sai mu ga yau kawai muna zaune sai a zo ruhu da 'yan sanda, a zo a kama ruhu da 'yan sanda. In muka je police station muka ce wai wa ya ce a kama mu kuma me aka yi, sai a ce a'a, ba dai complainer, amma dai kan mu ƙara zuwa kasuwa. Ce to kan mu ƙara zuwa kasuwa da muka yi ne. Ana ta cikin wannan ƙalubale, ana ciki ana ciki, sai Allah ya dawo da ita. Allah yana dawo da ita, sai muka je in group muka gaya mata, muka ce to mama, mu akwai abubuwan fa da suke faruwa yanzu a kasuwa, muna tsaye kawai sai a zo a ce wai an kama mu. In muka je police station sai a ce mana wai mu daina zuwa kasuwa, abin da yake faruwa kawai 'yan kasuwa ba sa. Na ce to 'yan kasuwa su waye wa'anda ba sa san mu? Duk wanda aka ce ya zo mu yi gaba da gaba da shi akan me muka yi mai ko laifin me muka yi, sai ya ki zuwa. Nan dai Allah ya sa sai aka ana cikin wannan gwagwarmayar sai aka kawo wani shugaban 'yan kasuwa, yana nan a yanzu, sai ya je ya haɗa kai da wasu, ya ce ya zama shi ne complainer. Idan aka je aka ce me muke, sai ya ce mu ba mu da mutunci, ba mu da kirki, ba mu girmama su, za mu riƙa wucewa muna siyan kaya masu tsada, ba za mu riƙa girmama su ba, su da kayansu. Sai kwamishinan lokacin ya ce wannan shine matsalar yaran nan, ba wani abu suke ba? Ya ce eh, wannan shine matsalar. Sai aka ce to in dai wannan matsalar ce, ba wani abu da suke, wannan ce matsalar ce. Ya ce to wannan matsalar ita ba ta isa dokar da ɗan Najeriya yana neman abincin shi a kore shi ba. Cikin yadda Allah da aka gama wannan abin, hajiyar ta shigo ciki aka yi settling. A yanzu ina so in gaya maka akwai matashi Daga Kaduna zuwa Kano zuwa sauran wasu jihohi. A wannan struggle ɗin da nake gaya maka, a yanzu ina ganin akwai wa'anda da a cikin mu suke, Allah ya kawo wata dama, yanzu akwai ma wanda suke sun zama officers a gidan soja, wasu sun zama officers a ɗan sanda, wasu sun zama manyan 'yan kasuwa a ƙarƙashin wannan struggle ɗin da kaga ina gaya maka. Wasu sun zama 'yan siyasa, wasu sun zama manyan mutane a ƙasar nan a yanzu. Don ina so in gaya maka, yanzu a haka da kake magana, duk ranar da za mu wani taro na gangami na tunawa da ita marigayiya Hajiya Lela Dogon Yaro, zan kira ka, ka zo ka ga irin mutanen da za a haɗa. Akwai waɗanda ma kunya suke ji a ce da su tsofaffin market pilot ne ko tsofaffin 'yan dako ne su. To ina so in gaya maka, duk wanda yake so ya ji daɗi sai ya sha wuya. Kwanan nan ake fira da wani, aka ce wai wata shawara yake so ya ba matasa a Najeriya yanzu. Ya ce to in dai shawara ake so shi ya ba da, yana roƙon su kar su taso. Aka ce saboda me? Ya ce to idan suka taso, abin da za su tara ai ba abin arziki ba ne, don ba a taɓa lokacin da matashi yake cikin musifa, yake cikin tashin hankali irin wannan lokacin ba. Matasan da da suka rayu, ai akwai masu tallafa musu. Mun ji labarin Sardauna, irin gudunmawar da ya ba matasa a lokacin shi. Mu ma lokacin da muka taso ba wasu sun taimake mu ba? Akwai gida ƙwaya biyar a jihar Kaduna a lokacin, saboda ni kaga baka tsine ne, duk irin daɗin da ake ji na zama da mutane ɗaiɗai wanda ban ji ba. Kaga gidan marigayi Hamza Abdullahi, Allah ya ji kanshi, ya san na san shi. Marigayi a Wadanas, shi ubana ne ma, Allah ka ji kanshi, Allah ka ramushe shi. Na Garba kanan ɗan Juma, Allah ka ji kanshi, Allah ka ramushe shi. Marigayi Turaki Hashim, Allah ka ji kanshi, Allah ka ramushe shi. Marigayi Hassan Usman Katsina, Allah ka ji kanshi, Allah ka ramushe shi. Mariganya Hajiya Lela, Mariganya Hajiya Lela Dogon Yaro, Allah ka ji kanta, Allah ka ramushe ta. Da dukkan wa'annan gidajen a jihar Kaduna ne. Duk inda matsala ta samu mutum, cikin yadda Allah, in dai babba ne zai danne ka ko wata matsala ta rayuwa cikin gidajen nan, ko dai a sallame ka a ce ko a hana wannan babban da zai cuce ka ya cuce ka. Gudunmawar da suka ba da, ai da suna da rai wasu ma zagin su suke yi. Wasu lokacin da kuma ai mun sani a cikin mutanen nan da muka nake lissafawa, waye ya kafa 'ya'yansa? Amma yanzu bayan sun rasu da Allah ya ga zuciyarsu, waye cikin gidansa wulaƙantattu suke? Wa'anda ma suka kafa 'ya'yan nasu ga yanan sai gidan rushewa yake yi, gidajen sai rushewa suke. Amma su da suka kafa al'umma, akwai mutane da yawa wa'anda tun daga lokacin da suka rayu har zuwa yanzu Allah yake ci gaba da taimakon su. Gidajen nan da na lissafa, daga gidan Hajiya Lelu Dogon Yaron, gidan marigayi Usman Katsina, gidan marigayi Abakar Mahmud Gumi, gidan Turaki Hashim, duk wa'annan gidan, wanne gida ne bayan sun mutu gidan ya rushe? Bayan sun mutu Allah ya ɗago wasu cikin zuri'arsu, suna nan suna ci gaba da taimakawa daidai gwargwado. Don yanzu a jihar Kaduna, ɗaiɗai abin da zai same ka arewacin Najeriya wanda za ka je ka samu Dakta Gumi bai iya bakin ƙoƙarin shi ba. Don yanzu a jihar Kaduna, bayan dai tafiyar wa'annan, ba mu san gidan da yake da alfarmar gidansa ba. To muna so mu gaya ma matasa, mu da muka rayu yanzu muke tasowa cikin ƙalubale, cikin rashin aikin yi, cikin taɓarɓarewa, cikin abubuwa. Yanzu Najeriya na da su suka ji daɗinta. Yanzu mun rayu ba mu da masana'antu, mun rayu ba ma noma, mun rayu ba ma kiwo, mun rayu. To duk matashin da ya samu kanshi cikin irin wannan matsalar, ya ce yana tsayawa wani ya taimake shi, ko bambaɗanci ko roƙo ko kuma jiran wani, ai ya shiga bala'i. Wa'anda ma suka rayu cikin jin daɗi suka tashi, balle mu da daɗin arewa ya ƙare, daɗin Najeriya yanzu ya ƙare, ba mu da komai. In mutum ya ce yanzu zai jira sai wani ya taimake shi, ai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kiran da zan yi ma matashi, duk matashin da yake so ya zama matashi mai amfani da damarsa, duk irin sana'ar da ya tashi ya gani wadda za ta taimake shi, ya wuri ya riƙe kayansa. Idan ya riƙe wannan, saboda yanzu matasa sun fara ɗaukan bara da maula sana'a.
Bara, maula duk ba sana'a ba ne. Har siyasan nan da kaga ana yi a ciki, masu rabo suke samu a cikin ta. Wallahi siyasa ba sana'a ba ce, tunda abu ce mai lokaci, tana ana iya lokaci kuma lokaci ya zo ya wuce. To in ya kasance kana yin ta da sana'a, in lokacin ta ya zo ka huta yawon maula, ka buwa na kana mu muka yi ma wahala, mu muka yi ma wahala. Idan ta dawo a zo a yi da kai. In lokacin ta ya wuce, ka yi haƙuri ka koma wajen sana'a ka ka riƙe, sai ka fi mutunci cikin siyasan, sai ka fi mutunci a idon mutane. Duk abin da yasa yawanci mutane suke ganin wai kamar duk abin da muke rayuwa da shi da a siyasa muke samu, wallahi tallahi kafin siyasa sun san mu, mun san su, sun san muna da rufin asiri. Duk wanda ka ji yana wannan magana, wallahi hassada ce, saboda wanda ya dako da kanshi saboda ya ciyar da kanshi shine za ka zo ka same shi saboda ya shiga siyasa ka ce wai ya shiga siyasa ya koma cima zaune. Ai a Najeriya kakaf duk wanda za ka ji an ce wai yau ga wani lokaci da yake tunanin wani ne zai taimakai ba Allah ba, musamman ɗan talaka. Siyasa ma da an fara lalata ta, in ka gama gwamna ka kawo 'ya'yanka, idan ka gama sanata ka kawo 'ya'yanka. Mu muna so, ana so mu rayu a bayi, mu mutu a bayi, 'ya'yanmu su yi bauta. To wannan bai kamata ya sa mutumin arewa, musamman talaka matashi, ya makan shi faɗa ba. Ka dubi matasanmu, idan ma sana'ar kake so kai kuma raina sana'a da raina matsayi shi yasa ake shan wahala. Wai duk wanda ya ganka yanzu cikin jin daɗi sai ya ce wai a rana ɗaya yake so in zai yi sana'a ya zama kaman ka. Bai tuna wahalhalun da ka sha. Da muna wuce su suna zaune kan kujeru a ƙofar gidansu, in suka tashi su tafi filin ƙwallo, su dawo su yi wanka su zauna ƙofar gida. Mu muna da kwando, mu muna ta hustling na rayuwa. Yau kuma su wai so suke yi idan za su fara sana'a ranar da suka shiga, saboda yanzu ba wani abin da yake cutar matashi irin wai kai kuɗi da wuri, kuɗin wuri, kuɗin shortcut, ko ka buga su a waya ka zama ɗan yahoo, ko ka je ka bi wata mummuna hanya wadda za ka samu saboda a sa ka. Amma duk wanda ya haƙuri, ai in Allah ya ce yana tare da mai haƙuri, duk wanda ya da haƙuri wallahi sai ya ci nasara. In ka ga mutum ya haƙuri bai ci nasara ba, kaɗan ya yi haƙurin. Duk in ka ga mutum ya haƙuri bai ci nasara ba, wallahi haƙurin kaɗan ne. To muna kira ga matasa musamman na arewa. Arewa yanzu da halin da muke ciki, muna neman maceci, muna neman wayanda za a ceci Najeriya. To dole sai an haɗa kai da matasa. Duk al'ummar da kaga ta watse, wallahi matasan su ne lalatattu. Kuma da ake cewa wai yawa yawa yawa, wannan yawa muke da shi? Ka kalli China, yawan ya hana su ci gaba? Saboda yawa mai amfani suke da shi. Yawan sun ya zama musu arziki, saboda yawan kowa ya kama abin da zai yi. To yawan bai zama musu lalaci ba. Gaba ɗaya arewa in aka buga duka Najeriya yanzu, in za a ƙididdiga, da wuya mu wuce mu miliyan 300. To mu miliyan 300 nan, akwai ƙasar da suke da mutum 1 biliyan gaba a ƙasarsu, mutum 1 biliyan, amma ba su lalace irin mu ba, ba su taɓarɓare, ba su zama ci ma zaune irin mu ba. Yanzu mu muna jin haushin shugabanni, shugabanni na jin haushin mu. Da mutum ya shawo kwana yanzu ya hange ka, ya ce to ga maroƙi ne. In dai ya san ka, zai ce wannan mutumin ga maroƙi nan. Kai kuma da ka hango shi a matsayinka na wanda ka mai wahala ta siyasa, za ka ce ga macuci nan. Ya za a yi to matsala ta ƙare? Shi lokacin da yake da buƙata a kanka yana iya kiran ka sau 10 ko sau 20 a rana. Lokacin da ya zama ya gane ai dama a daidai wannan lokacin iya abin da za ka iya mai kenan, abin yana wucewa sai ka kira shi ya ƙi ɗauka. In kun haɗu ya ta cewa ka dame ni, kai kaman kai ɗaya ne ka to ya ba za ka yi ma kanka faɗa ba? In bai ganka ba ma ai ba zai raina ka ba. Idan bai ganka ba, ba zai raina ka ba. To matasa, musamman arewa, arewa Kaduna cibiyar Najeriya, inda ake tunanin kowa, kowane irin shugaba da aka yi a Najeriya, kowane irin shugaba da aka yi a Najeriya, ana tunanin a daidai lokacin ne ya samu abin da za a ce a wannan mutumin ɗan Najeriya ne, ɗan arewa ne, wanda za a ce wannan mutumin ɗan arewa ne, ɗan Najeriya ne. Abubuwa da yawa da suke zuwa su faru. To muna roƙon Allah, matasa a zo a haɗa kai. Wannan aikin da ake so ba yaƙi ba ne na zuwa ko ka harbi mutum ko ka kashe mutum ko ka ci, a'a, magana ce Ake so a yi. Magana ce ake so a yi ta ni da kai da al'umma, duk wanda ake tare da shi a tawo, saboda a dawo da martaba Arewa, a dawo da mutuncin Arewa. To kuma duk wanda za su iya wannan abin ai matasa ne. Idan ba matashi ba, wa zai iya wannan? Matashi ne zai iya dawo da martabar Arewa, ya dawo da martabar Najeriya.
To muna godiya, Alhaji Jamilu Roja, da wannan lokaci da ka ba mu, da fatan mun ƙara gayyatar wani lokaci da ka amsa kira.
To alhamdulillah.
Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago.